Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, yau ina da bayanin da nake so in mana a taƙaice, duk da yake Hausa tawa ba cancan bace, amma dai zan ɗan kama nan in kamo nan in kamo can, duk dai in tabbatar da saƙon ya isa inda saƙon ya kamata ya isa. Akwai abin da ya same mu, inda kun tuna Seaman Abbas, wannan ɗan uwan namu wanda matar shi ta kawo kuka ta ce shekara 6, shekaru ɗaya guda 6 yana dwaɗe kuma bai da lafiya. Sai da ta koka, ta koka, ta koka, ta shiga nan ta fita can, duk ana ta mata wulakanci. Sannan wani lokaci can aka yadda aka kai shi asibiti, aka kai shi nan asibitin sojoji da ke Kaduna wanda ake kira Portofo. A nan ya yi wata 3 da kwana watanni 3 da kwanaki 10, kuma cikin rufin asirin Allah ya samu sauƙi ya dawo komai lafiya. A labarin da ya zo gare mu, kasancewan an lura ya wahala, kuma yawanci sun san abin nan da ake zargin shi ba gaskiya ba ne, kawai tsana ce a yadda muka samu labari. Kuma shi wannan babban hafsan sojan, wannan babban, an ce da wuya in ka samu sojoji guda 100, ƙananan sojoji waɗanda suka yi aiki da shi, da wuya ka samu guda 3 da za su faɗi alkhairi a kan shi. Ai abokan aikin shi Abbas yawancinsu sun zo, kuma waɗanda dai aiki ya haɗa su da wannan bawan Allah sun ce kai sai dai Allah ya gyara. To, wayewan garin yau, tun jiya na samu labarin cewan an saki Abbas, Seaman Abbas, amma kuma wai an kore shi daga aikin soja, aikin Navy da yake. Jama'a, da mutum ya kasance shekara da shekaru yana kula bai da isasshen lafiya, yana dwaɗe bai san abin da zai biyo baya ba, da a ce yau saboda matar shi ta koka duniya ta ji, kowa ya sa baki, da musulmi da kirista da Ibo da har mutanen Kamaru, Ghana, America da wane ne, kowa ya nuna rashin jin daɗin abin da aka yi. Mu ba mun goyi bayan abin da aka ce yayi ba ne, kaddara ma a ce yayi. Menene hukunci ya ce? In kore shi za ku yi, ku kora. Amma a kama mutum a dwaɗe shekara 6, duk da yake a cikin shekaru 6 nan akwai sanna aka tausaya mishi, aka fara sa shi a duty yana aiki, a inda muka samu labari. Rana guda ya daɗe ma yana aiki, posting wajen uku aka yi mishi, gurare uku aka kai shi yana aiki daban-daban. Aka ce cikin yaran shi wannan, kuma wannan bawan Allah wanda aka sa hoton shi aka ce Brigadier General MS Adamu, ba shi ba ne. Don Allah kada ku ɗauki alhakin bawan Allah nan. Shi wannan an ce mutumin kirki ne, a sojan ma daban yake, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata da sauransu. Shi kuma wancan kun ji abubuwan da aka faɗi a kan shi. Don Allah in ma mu ba mu da hotunansu, muna dai gani ne a yanan gizo. Idan za ku yi magana sai ku nemi wancan, amma shi wannan bawan Allah in ma kun san kun zalunce shi, kun zage shi, to ku nemi gafara gun shi, domin shi bai yi komai ba, bai san abin da ya faru ba ma, shi ɓangaren aikin shi daban. To a taƙaice dai an ce an sako Seaman Abbas kuma sun kore shi daga aikin, amma ba su riga sun sanar da mu a hukumance ba. Hukumar 'yan sanda bata, sojoji koko Navy da defense ba su faɗa mana haka ba. Jiya na so in ji bayani wajen Brigadier General Gusau, To dai yau da safen nan zan buga mishi waya mu ji ta bakin shi menene bayanin da ya biyo baya. To ko kaddara ma a ce an kore shi, domin ko da na kira wani babban soja jiya yana mishi bayani, wasunsu sun riga sun tsane mu akan wannan kes ɗin da muke yi, domin wasunsu ma suna ganin menene dalilin da matar shi za ta kawo ƙara. Duk wanda ya goyi bayan haka, Allah ka haɗa shi da abin da aka yi ma Abbas. Duk wanda ya so ya yi amfani da wannan abin, wannan bala'in, ibtila'in da ya sami Abbas da iyalinsa, yake so ya yi amfani da wannan damar ya nemi kuɗi ko ya nemi wani abu wanda ba tsakanin shi da Allah ba ne, Allah ka san su, Allah kai maganin su. A yin nan, a zancen nan da muke, Seaman Abbas yana tare da mu a cikin studio. Da shi da 'yar matarsa Husaina. Janar Tukur Gusau, ina kwana?
Ina kwanan ku, ina gajiya.
Babu gajiya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah. Na kira ka ne akan magana da ta shafi wannan bawan Allah Seaman Abbas, wanda matar shi ta kawo kuka nan gidan rediyon Human Rights Radio and Television, shirin Brekete Family, wadda ta ce an tsare shi tsawon shekaru 6. Yanzu dai dalilin kiran shi ne yanzu ya haka kai tsaye yana tare da mu a studio tare da matarsa, kuma mu muna neman bayani ne koko bayanai daga gare ku. Shi sa nake so in sanar da kai, alabashi kana iya kashe wayar, in kai tambayoyi kana iya kiran mu kama ba mu bayanai kwarara wadda za mu yi amfani da su, domin ana iya cewa ya gudo ne, ana iya cewa ba koran shi aka yi ba da sauransu. Duniya ga baki ɗaya yanzu an sa kunne da ido ana sauraro, kuma an sa ido ana jira a ji menene bayani daga ɓangaren ku. Shi yasa na kira ka. To kana iya kashewa yanzu, zuwa an jima dai kafin ƙarshen shirin nan ka kira ka yi wa duniya bayani. Mu dai yana nan tare da mu yanzu haka.
Zan sake kiran.
To jama'a, a tafa mishi don Allah. To mun gode.
Na gode, na gode.
Ok, Husaina, za ki magana?
Amsa.
To. Oya, muna jinki. Ha, sai a shi da smile. Allah, ta ga mijinta sai murmushi take. Inda ka kasa yaro ya ga gyada. Gyaɗan ma irin motsin gemun nan ta soyu. Eh. A'a. Na my daughter. A'a, amarya. Amarya Abbas. Amarya Abbas. Kai.
Amsa.
Ba za ku tafa ma amarya Abbas ba? Eh, eh, eh. Kai. Kai.
Ina kwana, sir.
Lafiya, my dear.
Ina gajiya, sir, na gode. Ina kwana dukkan wanda yake cikin gidan nan, ina kwana.
Da na waje ma. Da na waje ma, duka duk duniya.
Duka duniya gabaki ɗaya masoyana, ina gaida ku, ina kwana, an tashi lafiya.
Hey, Husaina celebrity.
Na gode, na gode sosai da kuka taya ni kuka jajanta min abin da ya same ni, duka duniya gabaki ɗaya, musulmi da kiristan. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ba zan taɓa mantawa da ku ba, yanda kuka nuna kuna so na, ni ma ina son ku sosai. Na gode ku sosai sosai. Ba abin da zan ce wa Daddy sai dai Allah saka mai da alkhairi.
Allah baka abin da kake so, Allah baka gidan aljanna, Allah kare ka daga dukkan mai sharri, dukkan abin ki Allah ya kare ka, Allah kare ka daga sharrin ƙarfe, iyalanka Allah Ubangiji ya tsare su da tsarewarsa, Allah ya kare shi da kariyarka, dukkan mugu Ubangiji Allah ka doɗe mai idansa sanda zai ganka, ya Allah ka tsare ka, ka kare ka, Allah ka kare zuri'arka, Allah ka kare ka gabanka da bayanka, dukkan wanda yake cikin gidan nan ya Ubangiji Allah ka tsare shi, Allah ka tsare shi, Allah ka baku abin da kuke nema duniya wa lahira, iyalanku su ma Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka sa su zama su ma masu tausayi ne. Na gode, na gode, na gode sosai, na gode. Allah saka da alkhairi. Da ina ta kuka, ina ta kuka ni kaɗai, ashe da kuka zo kuka taya ni.
Sorry.
Yanzu na ji daɗi. Ban taɓa tunanin zan yi farin ciki ba. Da kukan bakin ciki nake yi wallahi. Amma yanzu wallahi ba na kukan bakin ciki, kukan farin ciki nake yi. Da a halin da na ga mijina, wallahi ina son shi haka.
Seaman, ya haƙuri, ya haƙuri.
Da halin da yake ciki zai riƙe abuna.
Ya haƙuri, yawwa, yawwa.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Na gode wa Allah.
Kan ba na ce ki yi haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki yi haƙuri.
Oh, let's appreciate.
Ce ki yi haƙuri.
Well done, Seaman. Allah ya maka albarka.
Na ce ki yi haƙuri.
Allah ya maka albarka.
Yeah.
Thank you. Thank you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri, Seaman. Ya haƙuri. Akwai cosmate ɗinka ma suna son su zo su gaida ka, ka zauna don Allah. Ya haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, zauna. Husaina ce fa take maka magana, yawwa. Don Allah zauna, Seaman. Don Allah ka zauna, don Allah. Jama'a ku tafa mishi.
Assalamu alaikum. Na gode Fauziya D. Suleiman. Na ga alert 2,100,000. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Ubangiji Allah ya kare ki. Dukkan wanda ya bada taimako na, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda ya zo ta ƙarƙashin ki da wanda ban zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira. Na gode.
Sannan waɗanda suke banda ita, waɗanda suke tara kuɗi da sunanki, kin sa su?
Ban sa kowa ba.
In muna son a tara mata kuɗi, da kanta za ta karanta account number a nan. Kwabo in ya shigo account ɗinta zai shiga. Sisi in ya shigo account ɗinta zai shiga. Yawa in kun san kun ba wasu kuɗi da sunan Husaina matan Seaman Abbas, to in dai ba kyauta kuka ba su ba, ku je ku anshi kuɗinku, domin ba gaskiya ba ne. Ba su santa ba, ba su tuntuɓe ta ba, kawai su ma suna neman su cika aljihunsu ne. Shi kenan, bayanin kenan. Zauna da mijinki. Let's appreciate her. Ba za ku tafa mama na ba ke, ma zai raka ki mama. Bismillah. Yawwa. Bismillah. Yawwa. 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 Allah ya ƙara lafiya. Amin. Amin.
Duka Allah muku albarka.
Amin mama. Amin mama. Amin mama. Karɓar contact ɗinsu.
Mama na.
Kai. Kai. Mama mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ah. Ah.
Abbas must recover by the grace of God. Everything, anything wey he require in this world, we will do it. He will be okay by the grace of God.
Amen.
Yes. Hi, ina. In Akramakallah na ji na, ina son ya making arrangement yau, motar da za ku wuce Kaduna. In Allah ya yarda. To, muna dai kiran shi har yanzu. Na tabbata in Allah da zai kira nan da anjima. Bari in kira kuma ke ma naki case ɗin. In Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Na
Ko da ba kya nan Abuja.
Ranka shi daɗe, an gama arrangement ɗin.
Make we appreciate Akramakallah.